Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau wanda zai bamu topic shine baƙon da za mu gabatar muku a yau. Muna gabatar muku da Tijjani Gandu. Barka da zuwa.
Yau barka ne.
To, yawanci kaga idan muka zo talk show ɗinmu, mukan yi tsokaci akan abubuwan da suka addabi al'umma ko kuma shawarar da za mu bada. So yau muka ce kai ne zaka ba mu shawara ko kuma zaka yi mana tsokaci akan wani abu da ya dami al'ummar mu a yanzu.
Zan bada shawara. To Alhamdulillah. To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ina da wata shawara musamman ga matasanmu da 'yan matanmu. A wannan harka da muke ta social media, da yawa yawan mu musamman 'yan arewacin Najeriya, na fahimci ba su ɗauke ta wani hanyar samu ko wani ci gaba ba. A misali, za a sai maka waya ko za ka sai waya ta miliyan 1 ko sama da miliyan 1, ka zo ka ci gaba da zuba data 10,000, 5,000, wata ɗaya ko sati 2 data ta ƙare. Sannan kuma ka ƙare a zagi da habaici da jin gulma, babu wani amfani. To ku sani cewa wannan social media ɗin fa, wannan zamanin da ake ciki, tana ajiye daloli, tana kawo kuɗi. Ya kamata mu nemi ilimin abun, mu mai da abun abin da za mu ringa sa kuɗinmu muna samu, maimakon wannan ɓata lokaci da awannin. A kwanan nan na cire naira miliyan 4 wadda ban san da ita ba. Yaro da yake kulan min da akawun ne ya je na cewa bani da kuɗi, sai yake ce min ai akwai kuɗi na DistroKid. Ni ban san ma me DistroKid ba. Wallahi naira miliyan 4 da dubu 500 na cire. To kaga miliyan 4 da dubu 500 ai wani jarin ne shi kansa. To ka gani irin wannan, to sai na mai da hankali da na gane cewa wannan harka kuɗi ake samu, sai na mai da hankali, ba wai kawai in iya posting wuce ba, na san abin da zan yi posting. To saboda haka dai a ƙarshe mu tara hankalinmu, ba sai kai zagi ko cin mutunci ba za ka samu kuɗi ko kai trending. Mu mai da hankali, social media guri ne na samun ɗaukaka da kuɗi da duk abin da ake nema. Salamu alaikum.
Allah ya samu dace. Bismillah. To jama'a, barkanmu dai. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma shawarar da Tijjani Gandu ya bamu, Allah ya samu amfana da shi. Tijjani Gandu.
Na'am.
Gandu.
Gandu.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke sahun gaba a wannan gwamnati. Hasali ma an ce babu wanda ya fi kusa da gwamna kamar kai. Menene sirrin?
A'a, ba dai babu wanda ya fi kusan da gwamna ba.
A dai masana'antar Kannywood. A masana'antar Kannywood ka fi kowa kusanci da gwamna. Menene sirrin?
To Tijjani Gandu dai shine mai Abba Gida Gida.
Haka.
Ita kuma Abba Gida Gida kin san waƙa ce wadda ta ba da gudunmawa kaso mai yawa, wanda kamar sunan ma waƙa ce ta sa masa sunan har yanzu ake amfani da shi.
Haka.
To ta iya yiwuwa wannan ne.
Ta. Yanzu na tabbatar masu kallo za su so su sani, a tabbatar da cewa muna tare da Tijjani Gandu. Menene za ka iya kai mana da zai tunatar mana da cewa Tijjani Gandu ne a wannan talk show namu?
To. ‘Yar uwa ki lazamci karamci, kada ki sa ni in zuba da hawaye. Ta zamo mai kayan maye, mujiya a cikin su ƙawaye.
Masha Allah, masha Allah. Kamar ko na san sai ka yi wannan waƙar.
Ko?
Amma me yasa ka kai tunanin yin wannan waƙar? Musamman a wannan lokacin bana tunani mun fuskanci irin matsaloli sosai wanda ya shafi shaye-shaye musamman gurin mata. Amma me ya ja hankalinka da ra'ayinka kai wannan waƙar?
To gaskiya ne, ita dalilina na yin wannan waƙar wani abu na gani makamancin wannan, cewa wasu 'yan mata, ba zan faɗi unguwar ba, sun je wani guri kamar za su ba da cajin waya, sun fito sai wani abokina yake ce mun ai kayan shaye-shaye ƙwaya suka je siya. A lokacin da ya gaskiya abin bai yawaita ba, to na yi mamaki don ban yarda ba, sai da na ƙara gani kuma na ɗan bincika na ga haka ne.
Haka.
To tun daga wannan lokacin kusan shekara 2 da ganin wannan abun, to da Allah ya sa dai abin yana damuna, shine na zo na gina wannan waƙar da sunan wata ce budurwata na same ta a wannan halin. A taƙaice dai abin ya faru, na gani cewa mata suna siyan kayan maye kuma abin ya so samun rai. Saboda wannan lokacin na yi mamaki a ce wai budurwa tana shan ƙwaya.
Haka.
To shi sa na gina waƙar da sunan labarin Budurwata ce na same ta tana shaye-shaye, kamar dai yadda labarin waƙa ya gabata.
Labarin waƙa ta yi. Masha Allah. Kuma kana ganin wannan waƙar ta yi tasiri sosai musamman wurin gyaruwar tarbiyya ko kuma jawo hankali wa'annan 'yan matan da suke shaye-shaye su daina shaye-shaye?
Gaskiya ta yi tasiri. Tasirin da ta yi, waƙar ta sa iyaye sun zubar da hawaye. Wanda suke da cikin 'yan matan masu halin su ma sun zubar da hawaye. Akwai wata wadda na yi magana da yayanta. Tare ni a hanya yake bani labari cewa da sunan da duk abin da na faɗa duk kusan kamar a kanta, eh. Saboda haka sanadin wannan ma har ta yi aure. Kuma ta ce haɗa baki akai, kamar mutanen gidansu ne suka zo suka ban aiki. Kamar a kanta aka yi wannan waƙa. Ni kuma ban ma santa ba, har yau ban santa ba. Wannan labarin da ya bani. To kin ga alhamdulillah, ita faɗakarwa ko da mutum ɗaya aka samu ya shirya, to sai a gode Allah.
Tijjani Gandu, kwanakin baya ana ta cece kuce a kan mukamai da aka ba wa masana'antar Kannywood, amma sai aka ga kayi gum, kayi shiru da bakinka. Menene dalili?
Eh, to ai kin ga ba ni na ba da mukaman ba. Kuma shirin nawa shine mafi alkhairi. Ita rigima ta cikin gida idan ana yin ta, idan ka ga cewa yin magana zai ƙara tada wutar fitinar, tunda kowa yana da ɓangarensa, yana da magoya baya. Ta iya yiwuwa wanda aka ba wa muƙamin yana da yaransa da yawa da magoya bayansa, ni ma ina da shi. Idan na yi magana ya zama na ya ƙara hargitsa abubuwa. To kuma da ya hargitsa abubuwa, shirin nawa dai shine alkhairi, shi sa ne shiru.
To ni dai ina so in tambaye ka.
To.
Kana ganin mukamai da aka ba da, kana ganin an taka rawa ganin cewa waɗannan mukaman da aka ba wa 'yan Kannywood ɗin ana yin abin da ya dace?
Eh, alhamdulillah. Na farko dai shi muƙamin da mutanen da aka ba, duk wanda aka ba wannan muƙamin a Kannywood ya cancanta. Kuma abin da ya dace, ana yin abin da ya dace, sai dai wasu kurakurai da ake ɗan samu, ta iya yiwuwa ni ma ina ɗan aikatawa a ciki, wanda suke na ƙasa da mu za su ringa ganin ba a yi musu daidai. Wannan kuma halayya ce ta ɗan adam. Amma dai ana yin iya bakin ƙoƙari gaskiya.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Ka yi magana akan kurakurai da ake afkawa misali a Kannywood ɗin ga waɗanda aka ba wa mukamai. Wani irin kurakurai kuke tunani ake yi?
Eh, abin da nake nufi a dunƙule, ta iya yiwuwa su mabiya ko wanda muke shugabanta suna ganin abin da muke yi ba ma musu abin da ya kamata 100%. A wajensu kuskure ne. Mu kuma da muka san cewa ga yanda yanayin gwamnati take tafiya, ga yanda ake bin gwamna, ga yanda ake abubuwa, dole muna bi a hankali. Idan na ƙasa ya zo ya maka hayaniya, kai ba za ka je ka yi wa shugaba hayaniya ba. To ina nufin wannan abubuwan nake magana. Ta iya yiwuwa wani yana son, a matsayinki na mawaƙiya ko mawaƙi, ni ne shugabanka. Ka zo da wata matsala wadda kana ganin gwamna ne zai maka ita, ka zo ka sa ni a gaba ka ce lallai sai na kai ka wajen gwamna. To shi kuma gwamna ba wasa ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Idan gwamna yana son ganin ka, ya san inda ya sa a nemo maka shi. A matsayinmu na shugabanni muna iya bakin ƙoƙarinmu mu magance matsalolin membobinmu. To amma wata matsalar ta yi mana girma, gingimemiya ce. To idan ka ƙi wa mutum sai ya ce ka kai shi gurin gwamna. Idan kuma aka samu akasi gwamna bai samu ganuwa ba, shikenan ka yi masa laifi, ka yi kuskure.
Haka. To masha Allah. Kwanakin baya mun san Tijjani Gandu da wani darakta. Duk wasu ayyukanka shi yake yi. Kwatsam sai aka daina ganin ku tare. Ana raɗe-raɗi kamar wani abu ya shiga tsakani. Menene ya shiga tsakani?
To kin san ita rayuwa, maybe daraktan da kike magana kafin shi da wani muke yi.
Haka.
Sai aka samu sauyi aka zo ake yi da shi. To yanzu dan an samu sauyi ba a yi da shi, to shi kenan, yanayi ne kawai na aiki. Ba za a ce ka fara da mutum ɗaya tun da ka fara harkar nan da shi za ka ƙare ba. A cikin masana'antar Kannywood da 'yan fim da mawaƙa na san ba za su ce tun da na fara wannan harka da wane har yanzu da shi muke ba. Ko kuma za a iya samun sauyi cewa bari in ɗan sauya wani ko kuma bari in ɗan gwada wani in gani.
Kawo wani.
Kowa da idea sa ai da irin tunaninsa.
Haka. To wancan idea ɗin ne kake so ka canza, shi yasa ka ɗauko wani kenan ya zo ya yi maka aiki?
Haka ne.
Allah ya taimaka.
Amin.
A cikin waƙoƙin da ka yi, definitely akwai wanda ka fi so a waƙoƙinka. Wacce ce a waƙoƙinka ka fi so? Kuma wacce ce daga cikin waƙoƙinka masoyanka suka fi so?
A waƙoƙin faɗakarwa ko kuma waƙoƙin yabo ko kuma waƙoƙin siyasa?
Idan muka ɗauka, mu ɗauka a dunƙule kawai duk waƙoƙinka, kowacce da ka zaɓa.
To, tun da dai yanzu lokacin siyasa ne.
Haka.
A lokacin siyasa muna da wata bakandamiya ta Farin Sarki. Ita masoyana suka fi so duk duniya, ita ce bakandamiya a Kwankwasiyya kenan. Ko ba haka ba?
To, ko za ka iya rera mana ita kaɗan?
Kai mu je zuwa Farin Sarki, Kwankwaso farin sarki, ango gurin Salamatu ɗan Musa, kai wa yara ta. Ka sha gaban magautan nan dan ba za su kasa bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje, ni nawa ba siya yayi ba. Kin ga audience ma sun ɗauka.
Na lura audience ɗin gaba ɗaya sun san baitin.
Eh.
To, masha Allah. Menene bambancinka da sauran mawaƙa?
To, bambanci na da sauran mawaƙa kamar a malamai ne. Za ki samu malami wannan fiƙihu yake karantawa. Wannan hadisi, wannan Ƙur'ani, akwai gurin da ya fi ƙwarewa. To ni ba wai alfahari ba, babu wata waƙa da take bani wahala, babu wata waƙa kuma da take bani tsoro, babu wata waƙa da nake tunanin wannan ba layina ba ne. Za ki samu wani mawaƙi ya fi ƙwarewa a harkar siyasa. Idan ka zo ka ce ya maka waƙar soyayya, ba zai iya ba, ko nawa za ka ba shi. Ko kuma idan ya yi ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, ta yi daɗi ba. Za ka samu wani a'a, a waƙar soyayya ya fi ƙwarewa. In ka zo ka ce ya buga ma ta siyasar, duk abin da za ka ba shi zai buga amma ba za ta tashi ba.
Haka.
Amma Tijjani Gandu, ni babu wata waƙa har ta mutuwa ma, irin in aka yi rasuwa a ce a yi ta'aziyya. Kin ga dai ba a sa ta
Ka yi kuma waƙoƙin soyayya da dama.
Eh, an yi waƙoƙin soyayya.
Eh, ko za ka iya rera mana baiti kaɗan daga ciki? Tunda dai an taɓa mana na abin nan na siyasa, a taɓa mana na soyayya kuma.
Waƙoƙin soyayya da aka yi. To.
Wataƙila can ƙarshe kuma sai a yi mana nasiha.
To, waƙar soyayya, bari mu wata waƙar soyayya wadda take kusan ta gaskiya ce duk abin da na faɗa a ciki.
Okay.
Ta tafi wadda nake ƙauna, ruhi bai yi amana ba. Kuka zan yi.
Wata ce cas. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, waƙan nan dai da ka so ka yi mana kamar zai so sa maka wani abu.
Sosai kuwa, zai tuna min abin da.
Wace ce a cikin wace ce kai soyayya da ita a cikin mawaƙanku wanda an ce har ana maganan aure? Ko dai ita aka yi wa waƙar soyayyan ne?
Ita wannan waƙar soyayya da na yi lokacin ai ban ma san kaina ba gaskiya.
To.
Ni ban ma san ina son ta ba sai da ta yi aure. Na shiga ɗaki na ringa kuka. To ni ban san fa ina son ta ba sai da ta yi aure. Kin gane magana?
Wancan fa?
To ita ce wannan waƙar. To duk abin da na faɗa a waƙar bayan duk ta tafi ne nake wannan magana.
To wannan mawaƙiyan fa?
Wace ce?
Akwai mawaƙiyan da kuka yi soyayya da ita har ana maganan aure.
To ki faɗa sunanta mana.
Mu dai kawai ka ba mu labari me yasa aka fasa auren.
A to shi aure ai nufin Allah ne. Ta iya yiwuwa ina faɗa wa mutane, shi namiji baya auren matar da ba tasa ba. Ita ma mace ba ta auren mijin da ba nata ba. Ta iya yiwuwa tana kallo na a ni ne mafi alkhairi a wajen Ubangiji, kuma ba ni ne mafi alkhairi ba. Maybe akwai wani mafi alkhairi sama da ni. Amma da yake mu zahiri muka sani, in aka samu akasi, to sai ka ga rai ya ɓaci.
Yaya kake ƙirƙiran waƙa misali? Rubuta maka ake yi ko abin nan ko sawa kake a rubuta maka, ko kawai kana shiga studio kamar wasu mawaƙa sai su ce sai na shiga studio kawai yake zuwa min, ko sai ina kwance? Menene kai kake yi kake rubutu, ko yaya ake ma rubutu?
Da farko dai gaskiya da na fara waƙa rubutawa nake. Sanda na fara ina rubuta waƙa, sai na rubuta ta, wani lokacin na bata kwana 2 ma na dawo na ƙara kallon rubutun, inda gyara na gyara, sannan in je a buga min kiɗa in yi waƙa.
Dan in na je studio in na ga irin su Nazifi Asnanic, irin su Mamun Nagudu suna waƙa da ka, mamaki nake. Ta yaya za a yi ma mutum ya ringa waƙa da ka? To amma ni ma yanzu na kawo ƙadamin da na manta da rubutu, ba ma na gani sosai. Kawai shiga nake kawai in dai na ji kiɗa zan yi waƙa.
Sai dai kawai ka shiga ka yi. Yanzu misali, mai rubutu ya fi ko wanda zai shiga kawai studio ya rera waƙa, wanne ne kake tunani idan waƙa ta fito ta fi daɗi?
Gaskiya mai rubutu ya fi. Idan ka yi rubutu yau, ka bayi sati ɗaya ka zo ka duba, sai ka ga wani abu gyara. To ya fi gaskiya. Amma yanayi ne ya kawo yanzu wani abu zai faru ko ga al'umma kake so ka faɗakar, dandanan baka da lokacin da za ka tsaya ka yi rubutu ka bayi sati ɗaya.
Haka.
Wani abun idan ya wuce yau gobe, saƙon ba zai tafi ba. To shi isa yanayin sauri sai a je a yi waƙar a haka.
Wani matsaloli kuke fuskanta a matsayinku na mawaƙa?
Matsalolin da muke fuskanta a matsayinmu na mawaƙa bai wuce irin halayya irin ta ɗaukaka. Su mutanen mu har yanzu dai in suna ganin ka a waya ko a TV gani suke kawai in an ganka kamar an ga wani abu wanda kamar ba sauran mutane ba haka. Kuma za ka ringa ɓoye kanka ne, wanda wani lokacin kana shiga takura. Yanzu misali ina so in shiga gidan mai da kaina in sha mai. Amma in na shiga gidan man nan, in dai da masu shan mai, ta iya yiwuwa wani sai ya tsaya sai an yi hoto ko an karɓi namba. To haka supermarket, haka dukkanin gurare haka. To irin wannan ba wai muna gudun masoya ko wani abu ba, su jama'a ma rahama ce. Amma wani abun maybe idan an ganka ba a san yanayin da kake ciki ba. To kuma shi masoyi ko kuma in ce mabiyi, shi ba ruwansa in ya ganka.
Kawai ya ganka.
Ko kana sauri ko baka sauri ko ma me, kawai ka tsaya ka saurare shi.
Haka.
To wannan shine ƙalubale gaskiya.
Wani shawara za ka iya ba wa mawaƙa 'yan uwanka misali?
Shawara shine su ringa kallon gobensu ba yau ba. Ina gaya mutane duk wanda yake tafiya rayuwa iya yau yake kalla, to ya kaɗe ya mutu. Ya mutu, yana numfashi amma fa ya mutu. Gobe ake kalla. Ko mace za ka aura, in na fara soyayya da ke, ina fara soyayya da ke, in dai da gaske son ki nake in aure ki, kawai ina aunowa na ma aure ki, wannan rayuwar da muke kamar zaman aure ne. Me kike min yanzu? To haka. To haka a rayuwa, to haka mawaƙi. Idan kawai yau in buga waƙa ne kawai a je a cashe ta in watsar da ita, bana tunanin future gaba me zan zama. Har yanzu muna da mawaƙa celebrities wanda waƙoƙinsu a Hausa suka ba da gudunmawa a duniya. Amma har yanzu aka tashi magana a local mawaƙa muke. In dai Bahaushe ne zai waƙa a local mawaƙi yake. To ya kamata mu wuce wannan matakin, mu kai matakin international. Mu shiga worldwide, mu shiga duniya. Hausa yare ne wanda ya yi shekara da shekaru ake ji a duniya, kuma ya shiga duk inda ake tunani Hausa ya shiga. To ya kamata harkar wallafa da basira mawaƙanmu, Bahaushe fa mawaƙi, ba na son tunda dai gidan TV ne ka a ce na abun nan. Bahaushe mawaƙi basirarsa idan za ka auna ta, ta fi ta waƴansu mutanen wasu ƙabilun da suke waƙoƙi sosai.
Haka.
Sabida ana yin sa da tsari da abubuwa wanda zance ne ake ginawa. To sabida haka shawarata shine lalle lalle mu ringa ƙoƙari mu yi yunƙuri tun daga rubutu zuwa abin da za mu ringa faɗa zuwa da saƙo. Saƙo, musamman saƙo. Dama ita waƙa saƙo ce.
Haka. Saƙo ce.
Wane irin saƙo kake? Kar a ƙare a harkar soyayya. Idan ma soyayya ce, shi ma fanni ne babba na ilimi.
Haka.
Fanni ne babba na ilimi. Ka je ka ɗauko soyayya ta shekara 5,000 da Larabawa suka yi da Turawa, ka zo ka gina waƙa a kai.
Haka.
Ka ga yanda za ka ja hankalin ma'abota soyayya. Idan tarihi ne, ka je ka ɗauko shekara 1,000 Bahaushe, ka zo ka gina.
Masha Allah.
To irin wannan idan aka yi, to za ka ga in Bature ka ji ya ji yana jin waƙar ka, suna saurara kuma suna cewa a fassara musu. Kuma ana fassara musu. To amma kawai suna ta jin abubuwa iri ɗaya ne, iri ɗaya, iri ɗaya.
Haka.
To a taƙaice dai mu ringa duba gobenmu. Me za mu zama, me muke so mu zama. Wannan shine shawara ta ga mawaƙa.
Me za ka ce wa mutanen da suke cewa mawaƙa maroƙa ne? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
Yaya me za ka ce wa mutane da misali suke cewa mawaƙa maroƙa ne?
Eh, ai mawaƙan kala-kala ne, ko in ce iri-iri ne. Akwai wanda suke maroƙan ne, su in suka zo ma ba su ce miki mawaƙa ba ne su. Za su ce salamu alaikum, ƙwan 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 Hajiya Hadiza, maroƙa ne suka zo, kuma su buga miki ganga su yi roƙon cikin waƙa. To akwai kuma mawaƙa yanzu kamar ni da in za a ban aiki sai mun zo mun zauna a ofis, na faɗi nawa za ka bani, mun yarjejeniya, ka tura mun kuɗi, na baka receipt, na gaya maka lokacin da zan baka aikin, sai ka ce mun roƙo nake?
A'a.
To ai kin ga da bambanci. Akwai mawaƙa, akwai maroƙa. Kawai dai ana ganin ana yin roƙo ne da irin sigar waƙa, shi yasa ake haɗa su ake ce musu maroƙa. Amma akwai bambanci.
To jama'a, yanzu dai za mu karkato wurin audience ɗinmu inda za mu ba wa mutum biyu zuwa uku dama su yi tambaya. Bismillah.
Yauwa, tambaya na a nan gurin shine, akwai wata mawaƙiya Kannywood, wato Shamsiyya Sadi, me gaskiyar soyayya ku tsakaninku da kai da ita?
In amsa?
Ka amsa.
To, Shamsiyya Sadi kake so ka faɗa. Baiwar Allah ce, mutuniyar kirki, kuma abin da kake so ka ji, mun yi soyayya. Kuma soyayya wadda aka gina ta an so a yi aure kuma Allah bai ba. Ita ce dai tambayar da ta yi.
A'a. Ko dai ita ce dai.
Ita ce dai. Ita ce dai.
Masha Allah. To, bismillah.
Yauwa, tambaya ta anan shine, tun da muka tashi muka kana tafiya Kwankwasiya a cikin muka san ka, kana yi musu waƙoƙi sosai, da ka zo su ne suka karɓe ka suka maka abin da kake so, ko kuma kana cikin waɗanda suke cewa siyasa kasuwar buƙata ce, in wasu suka fi su farashi za ka aji Kwankwasiya ka bi su?
To alhamdulillah, gaskiya Kwankwaso na fara yi wa waƙa. Kuma a matsayina na ɗan Kano, shi ma ɗan Kano ne, tun lokacin da ya gwamna ya ɗebi yara, musamman abin da ya sa ne masa waƙa, ya ɗebi yara akan harkar ilimin nan na farko da ya fara yi. To shi na fara yi wa waƙa. Ka san abin da soyayya ta gina ta fi ƙarfin maganar kuɗi, amma har zuwa yanzu kaga aka zo ake ci gaba da waƙoƙi na Kwankwasiya, aka zo aka yi wa gwamna, amma ba wai haka yana nufin ba ne wasu waƙa a wasu garuruwan ba. Ana yi, an wasu fati ɗin ma ana yi musu waƙoƙi, amma dai kamar yadda ka sani a Kwankwasiya aka sani, shi na fara yi wa waƙa saboda wannan karamcin da yawa mutane matasa na Kano, shi yasa muka riƙe shi ubangida. Kuma duk ma inda za a kira mu yanzu a matsayin mawaƙa ko a yi waƙar siyasa, sai an kwatanta cewa kai mana irin waƙar da kai wa jagora, ko kai mana irin waƙar da kai wa Abba Gida Gida. To kaga alhamdulillahi, shi yasa ya zama nan ne gidana gaskiya.
Ga mutum ɗaya a can. Bismillah.
Yawwa, Honorable, ni tambaya ta nan shine, kana da masoya da yawa waɗanda other state haka zaka ga mutane za su iya yin ma faɗa ko wani abu akan yadda suke son ka da sauransu. Sannan kuma har su ji cewa suna goyon bayan dukkanin wata jam'iyya da kake ko kuma wani abu makamantansu. Gaskiya muna alfahari da haka sosai.
Eh, wannan tambayar ta kama da waccan. Abin da yasa waƙoƙin na Kwankwasiya suka fi tashi, maganar da ne ta farko, idan ka zo kana son abu a matsayinka na mawaƙi, in dai abin da ka zuciyarka yake, ka zo ka gina shi ka yi, to ko miliyan nawa za a baka na wani ɓangaren wanda kawai mutum ne baka san shi ba, ko kuma a'a kawai an baka aiki ne, ba lallai ya kai wannan ba.
Daban ne.
Sannan kuma abin da na daɗe ina yi a cikin Kwankwasiya, waƙoƙin da na daɗe ina yi, wata waƙar ma ba sabuwa ba ce, tsohuwar waƙa ce, lokaci ne kawai yayi ba a santa ba, shi yasa aka fi jin su. Su wa'ancan waƙoƙi da ake a sauran state state ana yin su, su ma in ka je ɓangaren su za ka ji cewa suna alfahari da su. Amma ka san cewa duk abin da ya tashi a Kano shakundum ne ai. To wannan shine dalilin da yasa.
To jama'a, mun gode sosai. A nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Tijjani Gandu. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana comment, sannan kada ku manta ina tura strike. Assalamu alaikum. Ka san yawanci idan aka zo mana akan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa
Na ga wani ma bismillah ya rubuta.
Eh. Masha Allah. To na gode sosai.
Yawa.
Sai kuma selfie saboda a tabbatar da cewa Mun gode sosai.
Masha Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Tijjani Gandu a yau. Kada ku manta ku yi like, ku yi comment, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Muna da series ɗinmu da muke haskawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Adiza TV. Kada ku manta ku je ku bibiya ku kalla, akwai faɗakarwa, akwai kuma inda za ka samu ilimi a ciki mai amfani. Kada ku manta kuma ni Hadiza ina tura strike kuma bana cirewa. Assalamu alaikum.